A cikin shirin Taskar VOA na wannan mako, Najeriya ta fara wani shiri na bayar da gudunmawar jini a faɗin ƙasar yayin da ƙasar ke fama da matsalar ƙarancin jinin. Muryar Amurka ta ziyarci cibiyar kiwon lafiya ta Hope Exchange a Kumasi, Ghana, inda gwamnatin Amurkan ta kashe dala miliyan 3.5 don kafa sabuwar cibiyar kula da lafiyar mata da yara ta zamani. Shekara guda da fara yaƙin Gaza, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 1.9, wato kashi 86 na mutanen Gazan, sun rasa matsugunansu, kuma da yawansu suna zaune ne a sansanonin 'yan gudun hijira inda suke fama da ƙarancin abinci da sha'anin kula da lafiya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai fara ne daga Najeriya, inda hukumomi suka fara wani shiri na ba da gudunmawar jini a faɗin ƙasar a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalar ƙarancin jinin. Jami'ai sun ce Najeriya na samun kashi 4 ne kacal na gudunmawar jini da take buƙata a duk shekara, abin da ke sa majinyata da asibitoci cikin tsananin buƙatar jinin cikin gaggawa. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja. Mawaƙin Najeriya Excel Pressward ya kwashe tsawon shekaru 30 yana fama da cutar sikila. A watan Yuli, cutar ta sankarar jini ta haifar masa da rashin lafiya sosai, wanda hakan ya sa dole aka yi masa ƙarin jini.
There was no blood in the hospital. I think that their blood bank.
Babu jini a asibitin, babu jini kwata-kwata a ma'ajiyar jininsu, ina tsammanin ma ba su da ma'ajiyar jinin. Shi ya sa dole ne muka fara neman jini.
Pressward ya yi jira na fiye da sa'o'i 5 kafin wani ɗan uwansa ya ba shi gudunmawar jini, inda daga bisani ya samu ɗan sauƙi. Hukumar kula da jini ta Najeriya ta ce a shekarar 2023, ƙasar ta samu kusan kashi 27 cikin ɗari na adadin jinin da take buƙata a duk shekara daga masu ba da gudunmawar jini na sa kai. Hukumomin lafiya na Najeriya sun ɗora alhakin ƙarancin jini ga rashin son ba da gudunmawar jini saboda bayanan ƙarya, dalilai na al'adu da addini da kuma rashin samun kuɗaɗen gudanar da ayyukan hukumar ta ƙasa waɗanda suka haɗa da wayar da kan jama'a. Mummunan ƙarancin jini a Najeriya yakan tilasta marasa lafiya su nemi jinin ta hanyar 'yan barandar jini, wato masu sayar da jinin ta bayan fage ba bisa ƙa'ida ba, kuma wannan hanyar ba ta da cikakkun ƙa'idojin da suka dace. Don taimakawa wajen shawo kan matsalar ƙarancin jini a watan Satumba, gwamnatin Najeriya ta ba da sanarwar wani shiri na kafa cibiyoyin tattara jini irin wannan a duk ƙananan hukumomi 774. Manufar ita ce a tabbatar da samun isasshen jini don ba da agajin gaggawa. Ijeoma Leonardi ita ce shugabar ayyuka a hukumar kula da jini ta ƙasa.
There's this apathy about donating blood. People don't like donating blood.
Akwai matsalar ƙyama dangane da ba da gudunmawar jini. Mutane ba sa son ba da gudunmawar jini. Suna jin cewa idan sun ba da gudunmawar jini, za su iya mutuwa tunda su ma a tunaninsu bai ishe su ba. Har ila yau muna zuwa manyan makarantu inda muke da yawan matasa, kuma muna zuwa majami'u masu yawan jama'a, muna zuwa manyan kantuna da kasuwanni.
Bilkisu Muhammad ta ba da gudunmawar jini a karon farko.
I think it's important because there's someone out there
Ina ganin yana da muhimmanci saboda akwai wani a can da yake buƙata. Don haka, tun da ina da wadatar jinin, ina tsammanin zan iya ba da gudunmawarsa.
since I have I can donate.
Pressword yana amfani da waƙoƙinsa wajen ilmantar da mutane game da cutar sikila da kuma ƙarfafawa mutane gwiwa su ba da gudunmawar jini. A shekarar 2022 ya ƙaddamar da ƙungiyar sa-kai mai suna The Sickle Sound.
And that's what I'm doing with the Sickle Sound.
Abin da nake yi ke nan da Sickle Sound, ina samar da ingantaccen bayani game da cutar sikila. Da zarar kun fahimci yadda abin yake aiki, to duk wani tunani na camfi da kuke da shi a baya zai gushe.
Leonardi ta ce hukumar kula da jini ta ƙasa na da burin ganin ta tanadi rukunin adana ingantaccen jini guda miliyan 1 a cibiyoyin shiyya shida na ƙasar, amma bata bayyana lokacin da ake sa ran cimma wannan buri ba.
Kafin lokacin, mutane da yawa kamar Pressward za su yi gwagwarmaya don samun taimakon da zai ceci rayuwarsu. Mutanen da ke fama da lalurar galhanga ko autism a Najeriya suna fuskantar ƙalubale da dama da suka hada da nuna wariya da kyama da kuma ƙarancin masu karantarwa na musamman. Domin cike wannan gibi a Kano da ke arewacin ƙasar, wata Ba'amurkiya mai suna Laura Sharp ta buɗe wata makaranta ta musamman domin taimakawa yaran da suke fama da galhanga. Alasan Bala na ɗauke da rahoton.
Laura Sharp, wacce 'yar asalin jihar Alabama ce da ke ƙasar Amurka, ta koma jihar Kanon Najeriya da iyalanta domin buɗe wata cibiya mai suna Shield City Empowerment Initiative, wacce ke taimakawa yara masu buƙata ta musamman. Ta ce yara da dama a arewacin Najeriya da ke fama da lalurar autism da wasu larurori makamanta ba sa samun damar shiga a dama da su a harkokin ilimi da ma na yau da kullum, saboda rashin kula da su da ma kyamar da ake nuna musu.
Here in northern Nigeria, there are not a lot.
A nan arewacin Najeriya babu isassun masu baiwa yara masu buƙata ta musamman dama wajen a fahimce su. Na fahimci cewa yara masu buƙata ta musamman da dama da ke kula a gidajensu saboda rashin fahimta daga iyaye da ma 'yan uwa har ma da mutanen gari, suna ganin waɗannan yaran a matsayin masu aljannu ko kuma wani abin ƙi. A nan cibiyar tamu muna koyar tare da fahimtar da yara daga haihuwa zuwa shekaru 30 da ke da buƙata ta musamman.
Da taimakon 'ya'yanta uku, Laura na gudanar da wannan makarantar koyar da yara masu lalurar autism.
We provide play therapy, physical therapy, and
Ni da 'ya'yana muna taimakawa yara masu larurar autism wajen yadda za su dinga wasa da rubutu da kuma karatu. Haka zalika iyayen yaran na zuwa domin su ma su koyi abubuwa kan 'ya'yansu da ma me ke faruwa da 'ya'yan nasu, tare da sanin abin da zai sa a kai su asibiti da ma sauran abubuwa.
take their child to the doctor and what is it like to have a child like that.
Hafsat Suleiman Yusuf uwa ce ga ɗaya daga cikin yaran da ke fama da autism kuma suke zuwa wannan makaranta. Ta bayyana wannan ƙoƙari na Laura a matsayin abu mai matuƙar amfani ga yara masu lalurar autism.
She taught me how to go about being patient, tolerate.
Ta koya min yadda zan yi haƙuri da ɗana mai larurar autism. Ta koya min yadda zan masa uzuri, musamman ta hanyar sauraron sa, wanda daga haka muka fara da ita. Ta ci gaba da koyar da ni yadda zan kula da ɗana Abu, yadda zan yi magana da Abu, gashi yanzu ni da Abu muna magana, muna fahimtar juna. Kowa a gida na murna tare da jin daɗin mu'amala da Abu.
Laura Sharp ta ce tana samun kuɗaɗen gudanar da wannan cibiya ce ta hanyar taimako daga mutane, a yayin da take fatan samun ƙarin taimakon kuɗaɗe domin ci gaba da taimakawa waɗannan yara masu autism da sauran larurori makamanta a Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Alhassan Bala, Taskar VOA, Kano, Najeriya.
A kowace shekara gwamnatin Amurka tana kashe sama da dala miliyan 12 domin inganta sha'anin lafiya da rayuwar iyaye mata da jarirai da yara a Ghana. Baya ga wannan, Amurkan ta kashe dala miliyan 3.5 domin gina sabuwar cibiyar kula da lafiyar mata da yara ta zamani a cibiyar kiwon lafiya ta Hope Exchange da ke Kumasi. Hamza Adam ya aiko mana da wannan rahoton.
Ajuwa Mansa, wacce ba sunanta na gaskiya kenan ba, a lokacin da likita ke mata magani a cibiyar warkar da cutar daji a asibitin Hope Exchange da ke Kumasi. Tana daga cikin waɗanda sun kai jinkirin zuwa asibiti saboda sun ɗauki lokaci mai tsawo suna yin maganin gargajiya a game da cutar.
Herbal medicine. Nti hɔnom na yɛkɔeɛ a, afei na mehu sɛ mmoa.
Da farko a lokacin da na kamu da sankarar mama ɗin nan, na isa gun likitan gargajiya, sun bani magani kuma suka sanya ni canza yanayin cin abinci na, amma hakan bai iya ya canza komai ba.
Ɛwɔ mu maa me change m'aduane ne adeade. But still a.
Wani rahoton da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta fitar a shekarar 2022 ya nuna cewa kimanin mutane 17,000 daga cikin 27,385 masu fama da ciwon daji ne suka rasa rayukansu a Ghana.
Kuma akasari mata ne. Masana a ƙasar sun ta'allaka mace-macen akan rashin cibiyoyin kula da lafiyar masu cutar sankara da kuma rashin wayar da kan masu cutar sosai ta yadda za su nemi magani da wuri.
So the main challenge is about early diagnosis.
Babban ƙalubalen shi ne gano asalin cutar da wuri.
Most of our patients present very late.
Yawancin marasa lafiyarmu suna zuwa asibiti a makare, kuma daga cikin dalilan da ya sa suke zuwa asibiti a ƙurarren lokaci shi ne tatsuniyoyi da ke kewaye da ciwon daji.
And some of the reasons why they present late are the myths that surround cancer. People think that it's a spiritual illness, so they prefer to go and seek herbal treatment and spiritual treatment elsewhere before they finally come.
Mutane suna tunanin cewa ciwo ne na ruhaniya, don haka suna zuwa neman maganin gargajiya ne kafin daga bisani su zo asibiti. A shekarar 2019, gwamnatin Amurka ta kaddamar da cibiyar kula da mata masu fama da ciwon daji a asibitin Hope Exchange da ke birnin Kumasi, a wani mataki na ba da gudunmawa wajen yaki da cutar. Tuni wannan cibiya ke taimako wajen hanzarta gabatar da sakamakon gwajin ciwon daji.
You go to rural communities, you meet a lot of people who have cancer problems. They don't have money to to hospital.
Idan ka je yankin karkara, za ka ga mutane da yawa suna fama da cutar daji, amma ba su da kuɗin zuwa asibiti.
But Hope Exchange, with the support of USAID, the government and people of America, we're able to provide them free treatment.
Amma ko tare da taimakon USAID, gwamnati da jama'ar Amurka, ya sa muna kulawa da su kyauta.
We have people from all Ghana and they craft.
Ajuwa Mansa da ke fama da sankarar mama ta ce tun lokacin da ta zo wannan asibiti ta fara samun sauƙi, kuma fatanta shine ta warke kuma ta ringa wayar da kan jama'a game da cutar.
I feel better just because one or two things
A yanzu na fara samun sauƙi kuma ina fatan zan warke kuma in fara wayar da kan mutane game da cutar.
ma me create awareness ɛso kyerɛ nkurɔfoɔ.
A kowace shekara dai gwamnatin Amurka tana kashe sama da dala miliyan 12 don inganta lafiya da rayuwar iyaye mata, jarirai da yara a Ghana. Baya ga wannan, Amurka ta hannun hukumarta mai kula da ci gaban ƙasa da ƙasa ta USAID ta zuba dala miliyan 3.5 domin kafa sabuwar cibiyar kula da mata da yara ta zamani a cibiyar kiwon lafiya ta Hope Exchange da ke Kumasi. A cewar jakadiyan Amurka a Ghana, Virginia Palmer, zuba jarin da ake samu wajen kula da mata masu juna biyu da na haihuwa na nufin samun lafiya ga iyaye mata da jarirai. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Blue Sky wani ɗan gajeren fim ne da aka shirya a kan labarin Leah Sharibu, 'yar makarantar nan da mayaƙan Boko Haram ke tsare da ita saboda ta ƙi barin addininta. Fim ɗin, wanda Maryam Kwairanga ta shirya, ya samu babban lambar yabo a gasar fina-finan 'yancin addini ta Afirka ta shekarar 2024. Ilyasu Kasimu ya tattauna da ita.
Twinkle, twinkle goes the stars, shining brightly in the night sky.
The film is about a girl who
Fim ɗin labarin wata yarinya ce da aka yi garkuwa da ita saboda ta ƙi ta sauya aƙidarta ta addini.
she thinks about what she
Sannan yayin da take tsare, sai ta riƙa tunanin abubuwan da za ta riƙa yi da a ce ba a garke take ba.
It's about Leah.
Ainihin labarin labari ne game da abubuwan da suka faru ga 'yan mata 'yan makarantar Chibok waɗanda 'yan ƙungiyar Boko Haram ta sace, ta yi garkuwa da su, labarin Leah Sharibu. Wasu daga cikin 'yan matan sun rasa rayukansu, da yawansu kuma an sake su, amma ita ce kaɗai aka riƙe saboda ta ƙi ta bar addininta.
She's a symbol.
Ta zamo wata irin alama ce ta 'yan mata da suka taɓa shiga irin wannan uƙuba. Ita kamar wata wakiliya ce ta irin waɗannan 'yan mata.
I would like to be an astronaut in the future.
Don me?
Because I'll be the first female astronaut from here. Because my limit is beyond the sky.
The type of stories that I've been writing has absolutely nothing to do with.
Irin labaran da nake rubutawa da ba masu yin tsokaci ga al'amuran yau da gobe ba ne. Dalilin ma da ya sa na shiga sana'ar shirya fina-finai shi ne saboda ina so na zaburar da mutane, na yi tasiri a rayuwarsu, Amma kafin in sani tunanina ya koma kan labaran soyayya ko almara da sauran ire-iren fina-finai na kasuwa.
But FORB now
Amma shirin FORB ya juyo mini da hankalina kan bayar da labarai da za su zaburar, labaran mutanen da aka manta da su.
I made the money to shoot that
Ba ni da kuɗin da zan shirya wannan fim da gaske. Ya kai ga ma ba cin kyauta ce a raina ba. Nakan gaya wa mutane cewa tun da har na iya shirya fim ɗin ya fito aka gani, to na sami kyauta.
as a product. That's my award.
The winner is Maryam Peranga.
To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla, da fatan kuna tare da mu a cikin shirin. Shekara guda kenan da barkewar rikici a Gaza sakamakon harin da ƙungiyar Hamas ta kai kan Isra'ila wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 1,200. Rikicin da ya rikide zuwa yaƙi kuma ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 40,000 tare da barazanar rikicin zai mamaye yankin Gabas ta Tsakiya. Bangarorin da ke faɗa da juna sun yi watsi da yarjejeniyoyin tsagaita buɗe wuta, kuma mai yiwuwa shugaban Amurkan da za a zaɓa na gaba zai gaji ƙalubalen. Wakiliyar Muryar Amurka Anita Powell ta haɗa mana wannan rahoton.
Babu wani abin yi wa biki a yayin da ake gab da cika shekara guda da wannan rikicin. Tashin hankali ya girmama a yankin Gabas ta Tsakiya matuƙa a wannan lokacin. Ya zarta Isra'ila, inda ya soma a ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da mayaƙan Hamas suka kaddamar da harin da ya shan mata tare da yin garkuwa da mutane 250. Zuwa cikin Gaza da ta riƙa shanye tsawon watanni na hare-haren ruwan bama-baman Isra'ila da yaƙin da take yi ta ƙasa, da kuma zuwa Lebanon, inda a kwanan nan Isra'ila ta kai hari kan ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta sama da ya kashe jagoran ƙungiyar, da ya janyo mummunan mai da martani daga babbar mai mara ƙungiyar baya, wato Iran. Mai ba da shawara kan al'amuran tsaron ƙasa ga gwamnatin Amurka, Jake Sullivan, ya yi yunkurin tausasa rayuka a makon nan bayan harin da Iran ta kai na baya-bayan nan.
Obviously, this is a significant escalation by
Tabbas Iran ta faɗaɗa yaƙin, al'amari ne babba. Haka kuma abu ne muhimmi cewa mun iya yin hubasa tare da Isra'ila don samar da yanayi na ganin ba wanda ya rasa ranshi a wannan hari da aka kai Isra'ila a iya saninmu a yanzu.
Masu sharhi dai sun ce ba wanda ya san yadda za a ƙare.
Babu wata alama da ke nuna cewa Isra'ila ko Hamas na da niyyar kawo ƙarshen wannan tashin hankalin. Dukkansu suna nuna cewa suna da niyyar ci gaba da gwabzawa har sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi.
Matsin lambar diflomasiyya na ci gaba da ƙaruwa yayin da ƙasashe sama da 140 suka shaida ɗiyaucin Falasɗinu na kasancewa ƙasa, da suka hada da Ireland, Norway da Spaniya da suka yi hakan a bana. A yayin da wannan rikicin ke ta ɗaukar sabon salo, masu sharhi na zayyana dalilan da rikicin ke ci gaba. Na farko, ƙoƙarin da Isra'ila ke yi na shafa Hamas da Hezbollah bai sami kyamata ba daga shugabannin ƙasashen Larabawa.
It's hard for me to believe that the
Zai yi wuya in yadda cewa ƙasashe irin su Saudiyya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Bahrain da sauransu su yadda cewa rashin Hezbollah da Hamas a yankin, ko kuma a ce dishewar Hamas da ma dishewar Hezbollah, shine mafi alheri ga yankin.
A lokaci guda, masu sharhi sun ce Hamas ta riƙa kai hari kan sauran ƙungiyoyin jihadin Islama irin su Al-Shabab na Somalia ko 'yan gaba-gaban ƙungiyar fafutukar ƙasar Musulunci ta Al-Qaida.
What has happened as we look at
Abin da ya faru, idan muka yi la'akari da abubuwan da suka biyo bayan mummunan harin ranar 7 ga watan Oktoba, shi ne kowanne daga cikin waɗannan ƙungiyoyin sun rinƙa amfani da halin da ake ciki don muradansu.
Abin da kawai bai canza ba shine yadda shugaban Amurka Joe Biden ya tsaya ma Isra'ila. Amurka ce babbar mai goya ma Isra'ila baya ta fannin soji da diflomasiyya. A ƙarƙashin umarnin Biden, dakarun Amurka sun taka gagarumar rawa wajen agazawa Isra'ila ta daƙile harin makaman ballistic da Iran ta kai mata hari da su sau biyu. Gashi a nan kwanaki bayan 7 ga watan Oktoba.
We must be crystal clear.
Dole ne mu buɗe ta a faifai. Muna tare da Isra'ila.
Kuma a wannan makon.
Make no mistake.
Kar ku ji da wai, Amurka na bayan Isra'ila 100%, 100%, 100%.
A yayin da cikar yaƙin shekara guda ke silalowa, abubuwa biyu sun bayyana ƙarara. Ba za a kawo ƙarshen yaƙin nan a nan kusa ba, amma wa'adin Biden zai kawo.
Har yanzu muna kan rikicin na Gaza. Wuraren tsira ko mafaka sun yi wuya ga waɗanda aka lalata gidajensu a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 1.9, wato kashi 86 na mutanen Gaza, sun rasa matsugunansu. Kuma da yawa suna zaune ne a sansanonin 'yan gudun hijira inda suke fama da ƙarancin abinci da kuma ƙarancin sha'anin kula da lafiya. Ga rahoton Dorian Jones.
Sansanin Beit Lahiya da ke kudancin Gaza ya zama gida ne ga iyalai 200. Ɗaya daga cikinsu su ne iyalan Salha, waɗanda suka tashi daga arewacin Gaza bayan wani harin da Isra'ila da ya tarwatsa gidansu. Tentin da aka yi da ledodi a yanzu shine gidan da Warda Almuslami da mijinta Mondir da 'ya'yansu maza biyar da mata biyu. Kowace rana suna faɗi tashi.
Komai yana da wahala a rayuwarmu, domin babu ruwa, ba wutar lantarki ko wani abin buƙata. Abu na farko da muke yi kowace rana shine neman ruwan sha. Mukan cika gorunan ruwa da muke ɗebowa daga tashoshin ruwa, sannan mu wanke fuskokin yara, mu taje gashinsu. Kowannenmu yana da nasa ayyukan na yau da kullum.
Yau ranar aikin Bana Salha ne, 'yar shekara 13, na ɗebo ruwa daga gidan ruwa. Bana, wadda tare da sauran iyalan gidansu suka bar gida har sau huɗu tun lokacin da aka lalata gidansu, ta ce tana burin rayuwarta ta dawo daidai.
Muna fatan sake gina gidanmu saboda ya ruguje. Muna son mu sake gina gidanmu mu koma arewa. Muna son mu ga abokanmu, 'yan makarantarmu da malamanmu sannan mu koma makaranta.
Mahaifin Bana, Mondir, mai aikin gini ne. Wannan dai shi ne karo na huɗu da yake gina wa iyalansa tantuna da ledodi, yayin da suke tashi akai-akai don gujewa faɗa da ake gwabzawa a Gaza. Yayin da yanayin sanyi zai yi ƙasa da digiri 8 na ma'aunin Celsius, Mondir ya ce yana bakin ƙoƙarinsa wajen gyarawa tare da shirya sabon tentinsu saboda hunturu, yayin da ba shi da kuɗin yin matsuguni mai kyau saboda ya kasa samun aiki.
استمرارية في العمل بتعرف حسب علاقاتك مع المجتمع.
Samun aiki ya dogara ne da irin dangantakarka da al'umma. Mu baƙi ne a nan duk da cewa mu 'yan Gaza ne, domin muna tafiya daga wuri zuwa wuri, yanki zuwa wani yanki. Da wannan yaƙin babu wani aikin yi.
Warda, matar Mondir, tare da wasu mata da ke sansanin, tana shafe kwanaki tana shirya abinci da gasa gurasa a tanda, tana siyar da wata gurasar, tana samun ɗan kuɗin shiga kaɗan. A ƙarshen rana Warda tana ɗaukan hutun ganawa tare da sauran matan, amma ta ce tattaunawarsu gaba ɗaya ta karkata ne akan yaƙi da gabatuwar hunturu da sanyin ƙanƙara.
Ana lugudan wuta a ko'ina, a ko'ina, ko akwai mutane ko babu, a cikin kasuwanni, a makarantu, ana ta lugudan wuta ko'ina. Muna kuma tsoron ruwan sama. Ba mu shirya wa sanyin hunturu ba.
Yunƙuri da dama na tattaunawar zaman lafiya sun ci tura. Isra'ila ta ce yaƙin zai ƙare ne kawai tare da kawar da Hamas da dawo da sauran waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su yayin harin da ta kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara, shekara guda da ta wuce.
Yanzu kuma sai rahotanni a game da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, wanda abokin aiki na Murtala Faruk Sanyinna zai jagoranta.
A bayan kowace shekara 4, fafutukar lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka na bajewa a muhimman jihohin raba gardama. Ba kamar sauran jihohi da aka san su da wata jam'iyya ba, waɗannan jihohi na raba gardama suna caccanja alƙibla a tsakanin kowane zaɓe, kuma akasari a cikinsu ne ake fafatawar gaske, domin kuwa su ne ke raba gardama kan wanda zai lashe zaɓen. Wato kenan ƙuri'un gundumomin zaɓensu ne ke bayyana wanda zai sami shiga fadar White House. Sanin muhimmancin waɗannan jihohi ya sa 'yan takara suka fi mai da hankali wajen yaƙin neman zaɓe a cikinsu. Za ku ji jihohin da kuma muhimmancinsu.
Manyan jihohin raba gardama suna da mahimmanci wajen lashe zaɓen shugaban ƙasa Amurka na 2024. Ana gudanar da yaƙin neman zaɓe mafi zafi da tsada a waɗannan jihohi da za a fafata, kuma wasu jama'arsu masu kaɗa ƙuri'arsu na da tasiri sosai a zaɓen. To ta yaya wannan yake aiki? Yawancin jihohin ana hasashen cewa na jam'iyyar Republican ne ko Democrat ne, don haka zaɓensu bai da wata fafatawa mai zafi, amma a jihohi masu mahimmanci da ake fafatawa, kowa na iya lashe zaɓe. Ɗan takara na buƙatar nasara a gundumomin zaɓe da ake kira Electoral College 270 daga cikin 538 don lashe zaɓen shugaban ƙasa. Yawancin wanda ya yi galaba zai lashe ƙuri'un jiha gaba ɗaya. Jihohin masu mahimmanci ke ba da ƙuri'un raba gaddama, wanda ke ba 'yan takara damar samun ƙuri'un da ake nema. A wannan shekarar, jihohin Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania da Wisconsin suke da mabuɗin shiga fadar White House. Jihohin sun ƙumshi ƙuri'un gundumomin zaɓe 93 da za su iya zama na jam'iyyar Republican ko Democrat. Waɗannan jihohi suna da rata ƙalilan ta zaɓe saboda kusan daidaiton masu kaɗa ƙuri'a na 'yan jam'iyyar Republican da na Democrat. Sauya ƙididdiga alƙalman jama'a da ra'ayoyi tsakanin birane da yankunan karkara na iya haddasa sakamakon da ba iya hasashe ba. Ko da ƙananan canje-canje na iya ba da gudunmawa ga ɗaukacin jihar, har ta ba wa Kamala Harris ko Donald Trump damar lashe ƙuri'un gundumar zaɓe. Mun ga hakan ya faru a baya. A shekarar 2016, Trump ya lashe jihar Pennsylvania da tazarar kashi 7 cikin 100, inda ya samu ƙuri'un gundumar zaɓe 20 da shugaban ƙasa. Shekaru 4 bayan haka, Joe Biden ya ƙwato jihar da kashi 1.2 cikin 100, wanda ya taimaka masa ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. A wannan shekarar, Biden ya lashe zaɓen jihar Georgia da rinjaye da ƙalilan na ƙuri'u 12,000, wanda ya sauya jihar daga ja zuwa shuɗi a karon farko cikin kusan shekaru 30. Ba a iya hasashen jihohi masu muhimmanci da ake fafatawa, amma abin da ke da tabbas shine suna da tasiri mai yawa a zaɓen 2024 a waɗannan yankuna. Kowace ƙuri'a na da muhimmanci.
Da fatar kun fahimci muhimmancin waɗannan jihohi na raba gardama da kuma dalilin da yasa 'yan takara suke ɗaura ɗamara da ƙara azamar yaƙin neman zaɓe a cikinsu. Na bar ku lafiya.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.